اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata. Yau shine 18 ko?
A 20 dai, 21 ma.
To, da ɗaya. To, ina jin kirgiya ya ƙwace mani.
21.
To, 21 ga watan 8, hijira 1444. Wancan ɗaya watan kuma na albashi yana da 12 ko?
14 ne.
13. 14 yau. To, 14 ga watan 3. Allah yana tafiya shi. Rayuwarmu tana tafiya. 14 ga watan 3, shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zonfo, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathuna Mubashiruna bil Janna. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna kan tarihin Ja'faru ibn Abi Talib, wanda ake masa take da Ja'faru at-Tayyar ko Ja'faru at-Tayyar. Shafi na 128 muka tsaya. Haka ne? To, a baya mun ji cewa matsi da wahala ta sanya musulmi sun yi mai hijira daga Madina sun tafi Habasha. Haka ne ko? Ya Habasha ne.
Daga Makka ne.
Daga Makka, jazakumullahu khairan, zuwa Habasha. Haka ne ko? Hijira farko. Musan dalilin wannan hijira shine me? Shine matsi. Ana ganewa? Wannan hijira har yanzu tana nan. Idan mutum an matsa mai a wani wuri bai iya addini, sai ba wurin. Sai koma inda zai samu dama yi mai ya yi addini, in dai addinin ne a gabansa. Mun gane wannan ko? To sun tafi can, to amma sun ci karo da sharrin masu sharri. Sun ci karo da me? Sharrin masu sharri. Ana musu abin da ake cewa bita da kulli ko? To Allah ya tsare mu da sharrin masu sharri. To yanzu a Ja'far an tambaye shi cewa cikin abin da annabinku ya zo da shi akwai abin da ka iya? Ja'far ya ce ƙwarai kuwa. Najashi ya ce a karanta masa Qur'ani. Faqara alaihi sadaran min suratu Maryam. Kaf haya ayin sad ko? Sai karanta masa farkon suratu Maryam. Wa hadha yadullu ala fiqhin azimin wa fahmin kabir. Wannan yana gwada maka Ja'far faqihi ne, masani ne. Yau idan Kirista ya zo yana so ku tattauna, to ayoyin da za ka ɗauko mai waɗanda suka yi magana kan Annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam, wanda ya yi karo da waɗannan ayoyin a littafinsa. Ana ganewa? Waɗannan ayoyin su za su tabbatar masa in mai neman gaskiya ne cewa fa wannan alƙur'anin ba ya zo ba ne ya kore annabawan baya, yana tabbatar da abin da suka zo da shi. Yanzu shi Najashi Kirista ne na gaskiya. Kun gane magana? Najashi menene? Kirista ne na gaskiya. Yawa, ba wai Kirista wanda yana yin kiristancinsa don ya kishiyanci wani ba, a'a, dama shi addinin Annabi Isa yake akai, kuma shi yake kuma tsakaninsa ga Allah. Wannan shine abin da Najashi yake akai. Yanzu an zo mai da Ja'far ya karanta masa farkon suratu Maryam, labarin Annabi Zakariya, labarin Annabi Yahaya, labarin Maryam mahaifiyar Annabi Isa, da dai sauran waɗannan labarai da suke da alaƙa da abin da ya sani. Kaga wannan ya gwada fahimtar wanda idan ka je ka ɗauko ayan In qataluukum faqatuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Kaga akwai inda zaka karanta ba za a fahimci. Muna gane jama'a? Su kowane wuri yana da irin magana da ta dace da shi. Shi yasa ko magana ka ji wani yayi, in so samu ne kamar adalci ka saurari farkonta da ƙarshenta, ba inda aka datsa maka kare ba. In dai kana so kai masa adalci don ka ji cikakken abin da ya faɗa. Kuma a wannan gaba ba ina goyon bayan matar ba ne 100%. Akwai wata mata kila kuna yawan karo da ita a Facebook, a TikTok, tana magana akan musulunci da kiristanci. Kuna ganin ta ko? A cikin bayanin wannan mata akwai nau'ul insaf, akwai nau'i na adalci. Ana ganewa? Akwai inda za ta kawo ta ce a nan ta fi yadda da musulmi, kuma kiristan na jinta kuma ba su yi mata da daɗi. Misali akan abin da ya shafi matsalar zaɓen nan, ta ce kun ga ya tabbata duk prophet na kirista ƙarya suke, domin sun faɗi wanda zai ci zaɓe bai ci ba. Ya nuna ƙarya suke. Ta ce musulmi ba wanda ya taɓa zuwa ya prophecy, wani musulmi ya zo ya ce kaza zai faru, bai taɓa yi ba. Za ta kawo aya ƙur'ani, za ta kawo, ka cire shigarta irin shigar da ta yi da sauransu, tun da ai ba musulma ba ce, amma bayananta akwai mai nau'ul insaf. Irin waɗannan mutane kana iya tattaunawa da su, tattaunawa ta fahimta, ka ƙara musu fahimta akan abin da ainihin suke akai. To wannan kenan. So don haka ya karanta masa farkon suratu Maryam. Falamma sami annajashi baka wallahi. Da Najashi ya ji wannan, nan take fashe da kuka, hatta dallat lihiyatahu, har sai da gemunsa ya jike da hawaye. Idan mutum ya ji gaskiya, to gaskiya tana ratsa shi. To a lokacin da Najashi ya ji gaskiya, gemunsa ya jike da hawaye. Wa bakat asaqi fatahu, malaman fadarsa su ma suka yi kuka, hatta akhdalu masahifahum hina sami'u ma tala alayhi, har sai da suka jika littafansu. Ana ganewa? Saboda cin abin da aka karanta musu. Tambaya shine, yau wani kirista za ka karanta Qur'ani ya kuka? Ai bai ma san littafinsa ba, bare ya gane kusancin Qur'ani da me da littafinsa. Kun fahimci maganar da nake yi? Inda masanin littafin ne ko ya karanta shi ciki da bai ya san shi, idan aka karanta masa Qur'ani zai iya sa shi kuka kamar shi Najashi din da malaman fada. Eh, dan haka suka ainihin yi kuka. Thumma qala lahumun Najashi, sai Najashi ya ce wa musulmai, inna hadha wallazi jaa bihi Isa la yakhruju min mushkatin wahida. Wannan abin da kuka karanta da abin da Annabi Isa ya zo da shi yana fitowa ne daga maɓuɓɓuga guda, daga tushe ɗaya yake. Ana ganewa? Babu wani annabi ɗaya da ya taɓa ƙaryata wani annabi, saboda ba san zuciya. Duk abin da Allah ya faɗa musu shi suke zuwa da shi. Mun gane ko? Don haka abin da Annabi Isa ya zo mana da shi da wannan abin da ka karanta yanzu asalinsu ɗaya ne, suna fitowa daga tushe nawa? Tushe guda, daga asali ɗaya suke. Wannan in zai zama ya kamata ya koma ya zama mana ainihin karatu, musamman waɗanda ake da'awa addini. A yau lil asafi shadid, tsakani ga Allah, ahlus sunna, in ba dan ka san addinin nan gaskiya ba ne, sai ka ce bari ma ka fita a sunnan nan. Eh, wannan malami ya fito ya ma wancan abin da zai mai, an jima wancan ya fito, ba haka muke yi ba. Ina magana ahlus sunna. Eh, yau da wani malami zai yi magana akan wani abu na addini sai ya samu kuskure ko tuntube, wai ba za a kira wayar shi a mai gyara ba, sai dai a zo a saka abin nan, abin ɗauka haka, wai za a yi masa mai raddi. Wannan rashin tarbiyya ne wallahi. Wallahi jama'a, ko kuna so ko ba ku so, za mu faɗi haka, kuma in za ku gyara ku gyara. Eh, wai ai magabata suna raddi. A'a, magabata ba sa irin wannan rashin kunya da irin wannan cin mutuncin. Kuma lokacin magabata babu waya, babu ainihin na'urorin zamani.
Wani yana wani gari, wani yana wani gari, ba wai raddi yake masa ba, yana rubuta masa littafi ko wasiƙa a ciki ya nuna masa ya saba masa kan abin da ya faɗa. Ba haka suke wa juna ba? Duk ga littafai na ana karantawa. Amma fa yanzu ba haka ba ne. Mutum ne kana da wayarsa, tsakaninka da shi yan kilomita kaza, ka san gidansa. In ka kira shi a waya ko ka kira almajiransa, za a iya ba shi waya ku yi magana. Idan kana da gyara kai masa gyara, ƙila kuma kai ne baka fahimce shi ba, ya ƙara maka bayani ka gane. Ba haka ya kamata ba? To amma sai a ce za a yi raddi, kuma raddin babu takafu'i cikinsa. Raddi ne ake yi, mutum ya duba wanda ya yi tsaran mahaifinsa ko ya girmi mahaifinsa ko abokin malaminsa, ya ci masa mutunci da sunan mai raddi. Kuma ku lura, duk masu yin irin wannan raddi na cin mutuncin, su ma sun sha samun yara su ci masu mutunci. Ko kun lura da wannan? Su ma suna samun yara su fito su musu mai cin mutunci. Tun da abun bai yaɗu ba, yanzu ya yaɗu, ya koma sharri. Ana ganewa ai, ya koma sharri. So ake sai an gane cewa malam wane jahili ne, bai iya karatu ba. Waye ya gano bai iya karatu ba? Wannan yaron da aka yi auren uwarshi a gaban malamin, kila ma yana cikin waɗanda suka ɗaura auren uwarshi, amma yanzu yaron ya gano bai iya karatu ba. Ina za mu ji wannan tunanin? Ina zai kai mu? Wannan ba gwaninta ba ne, kuma ba ilimi ba ne, ba ƙoƙari ba ne. Akwai abin da mutum zai yi dole a fito a maida masa. Kuma sannan akwai waɗanda suke zuwa da ɓarna ta gaske, kamar wanda ya fito yana zagin Allah, yana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai duk kun ji shi kwana biyun nan. Kaga irin wannan za a yi magana akai, saboda sakacin hukuma da sauransu ya janyo ake haka. Amma sai a bar wannan abun gaba ɗaya, sai a koma kan wani abu. Wani ma ƙasar ɗin ya daɗe, malami ya yi shekara guda da yin wata magana, sai wani ɗalibi sai ya ɗauki wannan maganar, ba zai kuna fahimta ba, sai ya kai ma wannan malami, sai ce ai ga abin da wane ce. Magana ta shekara guda ta yiwu ya sauka a kanta ko ya canja tunani. Ana ganewa? A'a, ba tare da ya tuntube shi ba, tun da yanzu an kawo mashi, sai ya hau kan wannan magana, ya hau duniya yana taratsi, duka dai ba mutunci. Wannan ba daidai ba ne. Kuma wannan abin koya mana daidai, koya mana daɗi ko ba zai mana daɗi ba, ba za mu fasa gaya wa kanmu gaskiya ba. Ba haka magabata suka yi ba. Raddin magabata ba haka yake ba. Akwai tsari, akwai ladabi, akwai tarbiyya ciki. Amma yanzu abubuwan da ake yi ya fi kusa ga cin mutunci. Sannan kuma alama tana gwada masu irin wannan suna da ƙarancin ikhlasi. Saboda ƙarancin ikhlasi, rashin yi domin Allah, alamar riya tana bayyana. A gane na iya karatu, wane bai iya ba, ya za in tozarta ne? Wannan rashin ikhlasi ke kawo shi. Rashin ikhlasi. In dai don Allah kake yi, zaka iya zuwa ka samu mutum kamar gyara, kuma sai ya fi fahimtar ka. A ƙarƙashin udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kuma sannan wa ya ga maka malami baya kuskure? Wa ya faɗi haka? Akwai? To sai malami ya kuskure, daidansa nawa ka yada? Duk baka ga daidan shi ba, baka yada su ba, sai wannan kuskuren guda shi zaka yi karatu a kai. Ba jama'a. Eh? To Allah ya ba mu iko mu gyara. Don wannan ba daidai ba ne, musamman muna magana ne domin mun ce mu Ahlus sunna ne. Duk da sunnan ma wani yana iya korarka ciki ya ce maka wai wani ba Ahlus sunna ba ne. Eh, saboda kaza da kaza ya zama ba Ahlus sunna. Kai ka ce sunna wani gado ne da ya gada ga mahaifinsa nasa, don haka yana iya korar kowa ciki ya tabbatar da wanda yake so. Allah ya gyara zukatanmu. To daga nan sai yake cewa in talaqa, ku tafi, fala wallahi la uslimuhum ilaykuma wala yukaduna. Wallahi ba zan miƙa muku su ba, wato ba zan ba su ku ba, wala yukaduna, kuma zan miƙa muku su ba, ba za a ƙulla musu wani kulli ba da zai sa an ba da su. Ban ɗaukar su in ba da. Ana ganewa? Ba zan yi haka ba. Yukhatibu Amr ibn al-As wa sahibahu, yana magana da Amr dan As da abokinsa kenan.
Ana ganewa? Karaja suka tashi suka tafi. Wa qala Amr ibn al-As li Abdullah ibn Rabi'a. Amr dan As sai ya ce wa abokin tafiyarsa Abdullah ibn Rabi'a, ya ce wallahi la'atiyannahum gadan, ko? Haka ne? La'atiyannahum gadan anhum bima asta'silu bihi khadara. Ce ba ai ba a gama ba. Wallahi zan zo musu gobe da abin da zai tuge tsiransu. Da me? Abin da zai tuge tsiransu. Gobe zan zo musu da shi. To kaji wannan ba sai amma dogon magana ba, ya kamata ka gane abin da ake nufi. Idan mutum ya shirya maka tuggu ka tsallake, ba lallai ba ne ya ƙyale ka. Ƙwarai kuwa. Bare arne yanzu wa'annan ai suna yi ne a matsayin me? A matsayin arna. Haka ne? Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Ma'ida ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu, sai ce me? Al yahud, sai ce me? Wal ladina ashraku. Wannan ya kamata ya zama ma'aunin mu. Babu wanda ya fi kiyayya da mu, in ji Allah, in ji Allah, irin ba yahude, su ce wallazina ashraku, da mushrikai. In aka ce mushriki kowane jinsi, in dai mushriki ne, dan bautar gunki, dan bautar wuta, dan bautar ruwa, in dai wannan mushriki ne, to ya fi kowa adawa da mai imani. Wanda kawai ke gaba da shi sai ba Yahudi. Babu wata rana da rana za ta fito ta faɗi ba mu faɗa cikin sharrin Yahudu ba, ba wannan ranar. Babu wata rana da rana za ta fito ta faɗi ba mu faɗa cikin sharrin mushrikai ba. Waɗannan fa kuɗin mota aka yi musu, irin motar zamanin su can. Ai an gane magana? Musamman aka taso su kuma zaɓo su aka yi saboda ƙwarewarsu a iya ƙulla sharri. Musulman da kuka matsamawa kuka hana su addini sun tashi sun koma wani wurin, nan ma ba za ku bar su ba sai kun bi su. Shi yasa arne kana shirya wa zama da shi ne. Shirya wa zama da shi ake. Ba wani tsari da Alkur'ani bai ba mu ba akan yadda ake zama da kafirai da nau'ukan kafirai. Amma ba ni tsammanin musulmi suna bin wani tsari guda don zama da kafirai. Yau da za ku yi garinku na musulmi sai kafirai su zo za su zauna, sai ku auna ku ga wasu irin kafirai ne. Idan mushrikai ne, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma mana. Sannan akwai hukunce-hukuncen zama da mushrikai. Mun karanta su, mun san su, mun ɗabbaƙa? A'a, su zo kawai a haɗe. Idan Kirista ne zai zauna da kai, ya kamata akwai ƙa'ida. Idan wane ne zai zauna da kai, akwai ƙa'ida. A yau da muka zauna da su ba ƙa'ida, ya rayuwar mu ta koma? Eh? Ai kaga sun riga sun mana illa. Ko ba haka ba? Wani abun ba a so a faɗi ne, saboda in an faɗi wasu ba su jin daɗi. Amma da ka kalla yau, ka duba jiha ta musulmi irin Kano, tsakiyar jihar Kano, tsakiya, a ce an ɗauka an damƙa ma waɗanda ba mu ba. Sabon Gari ba tsakiyar Kano ba ne? Waɗanda aka ɗauko aka zuba a wurin, kuma aka sallama musu wurin aka ƙyale su, ka ce ba wata doka a kansu, zaman su kawai suke suna cin karansu ba babbaka. Yau duk yarinyar da ta lalace a Kano ta hanyar wannan wurin ne, saboda baɗalar da ake a wurin. Haka ne ko ba haka? Abin da ake yi a wurin, ƙwaya, kai ba abin da ba a yi wannan ɗan rukunin Sabon Gari. Ba abin da ba a yi na sharri, kuma sharrinsa yana tartsatsi zuwa ga sauran unguwannin Kano. Jama'a, muna fahimta? Wannan abun ko an ƙi ko an so, in ba wato tsayawa aka yi ba, zai ci gaba ne. To ka yi kiyasi akan sauran jihohi. Wannan na gaya maka babbar jiha ta musulmi. Akwai yankunan ma da aka ba su a Kano, kai ba ka iya zuwa ka shiga wurin. An sallama musu. Takara suna ma cin zaɓe, akwai inda suke cin kansila.
In ma wanda aka yi musu tuggu aka yi inconclusive, da sun ci zaɓen. Ko ba gane ba? Da an bari sai sun ci zaɓen. Eh, kai ban so dai karatun mu, kai kuma ka gudu da karatun gaba ɗaya.
Ai malam, matsalolin yawa gare su.
Eh.
Matsalolin suna da yawa.
To wannan karatu da muke yi na tarihi, amfaninsa kenan ya bankaɗo mana irin waɗannan abubuwa, sai mu gane ina muka yi kuskure. An fahimta ai? Amma in dai za ku yi unguwa kai ku yi gari, kawai su zo su zauna, yadda 'ya'yansu ke karuwanci haka 'ya'yanku za su kama wata rana. Yadda 'ya'yansu ke shan ƙwaya, tun da su ba haramun bace, haka 'ya'yanku za su kama. Na sha faɗa muku a wannan majalisin, yanzu ina jin kafin mu wuce gida, tsakanin area gidana da isa inda gidajenmu suke, aƙalla ba ka rasa wajen sai da giya fa 50. An fahimta ai? Kuma ko ina dandazon mutane ne, dama da hagu, kai ba ma abin da ake siyarwa sai giyar. Haka za mu ratsa cikin ingiyar nan yanzu haka daren na mutu gida. Jama'a ana ganewa? Can almajirai ne suna jira a ci abin da za a ci na gwalama a jeho musu. Can yaranmu ne 'yan okada a gabansu ake. Wato kaga mutane ba su kyamar saɓon Allah, shi kansa fa lalacewa ne. Rashin kyamar saɓon Allah. A ce wani ya taso daga Saudiya a nan ya girma, idan ka ce za a zauna a kafa teburi ana shan giya, to sai dai yadda da kai in ka kawo a cikin abin kallo, amma zai mamaki, saboda abu ne da bai taba ganin sa ba. Bai taba gani a ce nan wuri ne da aka aza teburi aka zuba giya ana sha hankali kwanci. Bai taba gani ba. Wasu abubuwa da yawa ba yi. Amma ka ga yaya duk inda ka zagaya, yadda ka ga an ce maka jihar wane ne, ban son faɗi suna wata jiha ta yi na ɗaya a shan ƙwaya a Najeriya. Report da aka fitar na menene NDLEA, jihar Arewa, jihar Musulmi zalla 99% su suka yi na ɗaya a shan ƙwaya a shekarar da ta gabata, su ne na ɗaya. Malam, wannan ƙwaya kai ka san ba nan aka noma ta ba. Wa yake kawo ta? Ta ina ya biyo da ita? Ya aka ya shigo da ita? Hatta waɗannan makami da ka gani a hannunmu ana ɓarna ana kashe-kashe, waɗannan mutanen da kake gani suna da hannu a wajen kawo makamin. Eh? To saboda waɗanda suke jagorantar mu ba su da addini, bare su mai da hankali kan wannan, su kuma ba su sauraron karatu irin haka, ba su sauraron malamai, ba su kusanto da malamai kusa da su. Ko da za su kawo malami sai sun duba rubabbe, rubabbe wanda bai iya yin tari, ko ba ka ba? Da haka ba za su gane me ake ciki ba. Har ma in kana wannan magana mamaki suke yi, to wai me ma a ciki? Mu idan mutum ya tafi can wurin musuluntar da su yake, sai ka je ga mai sai da nama ya musuluntar da wani, ba ana samu ba? Sai ka je ga mai yin provision ko mai yin okada ya musuluntar da wani. Amma su duk wanda ya zo nan galibi barna yake mana galiban. To ala ayi hal, amfanin tarihi fito maka da mai wannan ne mun gani, arne ne ya kulla wa musulmi sharri, Allah ya fidda su suka samu suka fita da ƙyar. Ya ce wallahi gobe sai ya zo da sabon salon da zai tuge su gaba ɗaya. Kenan bai mai ba, bai haƙura ba. To Allah ya sa mun fahimci karatu. Faqala lahu Abdullahi ibn Rabi'a, Abdullahi dan Rabi'a ɗaya arnan kenan fa, sai ya ce masa la tafa'al. Ku lura, la tafa'al fa inna lahum arhaman wa in kanu qad khalafuna. Ƴan uwanmu ne na jini, suna da daraja a gurinmu, suna da ƴan uwantaka, suna da dangantaka, ko da sun saba mana. Bi ma'ana in kai abin da zai kai ga rasa rayukansu, ƴan uwanmu ne za ka kashe. Yanzu kaga wannan arnan ya wancan me? Sai aka ce maka arne kala kala ne, akwai arne mai sauƙi, wannan bai zama mai sauƙi akan wancan. Karatu bai tabbatar da wannan ba. Eh? Yau laifi ne malaman da suke jihar Plateau su duba su ga arnan da suka tsaya takara, su duba musulmi arne daga ciki tunda ba musulmi, su duba cikin arnan da suka tsaya wani arne ya fi sauƙi. Na faɗi wannan magana wani ce wai ana yaban arna, ce iko an Abinda na taɓa faɗa, na ce gwamnan Filato na yanzu, mai suna shi? Lalong, yana da sauƙi akan musulmi, akan cutar da musulmi, akan Jola Jan ne ko me can? Me sunan wancan? Ai kaga wancan Joli Jan maƙiyin Allah ne a fili, maƙiyin musulmai ne, kuma maƙiyin zaman lafiya. Ya haifar da matsala a jahannam da yawa. Amma wannan Lalong, to shi dai alamu na gwada yana da sauƙin ƙiyayya, ko alal aƙalli bai gwada ta. Ba su ko kuma ce ni ba. Kuma wannan magana ko kana ƙi ko kana so haka take. To ka gani ba su san shi, so suke a samu wanda zai taimaka a ƙi zama lafiya. Yanzu jihar Filato ba a ce ba a rikici ba, amma don Allah ba a samu sauƙi ba. To wannan shine shugabanci. Mu kuma musulmi Allah ya ɗora mu akan adalci, yace wa idza qultum fa'dilu. Ba haka Allah ya ce mana ba? To shi yasa muka ce shi wannan Lalong yana da sauƙi. To a nemi irin, tunda lokacinsa ya ƙare, a nemi Kirista mai sauƙi irin sa a zaɓe shi. Kar musulmin Filato su ce ba za su yi zaɓe ba. A'a, musulmin Filato su je su yi zaɓe, su auna cikin kiristocin nan guda biyu 'yan takara, su saurari malamansu, wane ne ya fi sauƙi a tarihinsa baya da hannu wurin kashe al'ummarmu. Wannan shine abin da ko wai abin da kuke so a yi shiru ne wai mutane a basu siye da suka ga dama. Wannan shine wayewa. Ko ka ƙi ko ka so, gwamnan da za a zaɓa yana da alaƙa da kai. Ba lokacin wancan gwamnan bane aka kai wa mutane hari masallacin Idi? Duk zaka ce ba hannunsu ciki? Idi wasa ne? Kai baka san yau ana idi a jihar ka ba, har ka bari mutanen ka ka ƙyale mutane a kai musu hari, duk ba a yi bane. Sai aka ce shi wannan lokacinsa ba a haka, ana zaune lafiya gwargwado, ba mu ce 100% ba, gwargwado. Sai muka ce wannan Lalong to ya fi sauran sauƙi. Yanzu a duba a ga waye ke da irin halinsa sai a zaɓi shi. Wannan ita ce fahimtar mu. Ba za kuma ka ce don mutum ya je ya zaɓi kafiri mai sauƙi shikenan kuma ya kafurta. A'a. Idan musulmi suka bari su kafaran suka ga wanda zai taimaka a cutar da mu, wa za su ba ƙuri'a? Shi za su ba ƙuri'a. Haka ne? Mai zafi wanda zai taimaka a cutar da mu. To idan aka ce an samu masu hankalin ciki sun zaɓi mai sauƙi, musulmi sun dafa an zaɓi mai sauƙi, an samu mai? An samu sauƙi. Ba inda ka ji mun ci ga musulmi ga arni a zaɓi arni. Ko ka ji mun faɗa haka? Kuma jihar Filato ba malamai, babu shugabannin addini, ba jagororin addini, su ba su san abin da ya dace ba. Yanzu kai ba za ka saurari jagororinka a wannan jihar ba. Ya kamata mutane su riƙa yin tunani kafin su faɗi wani abu. To don haka ya ba da shawara cewa kada ka aikata haka, ‘yan uwanmu ne. Walakin asarra Amru ala ra'ayihi, ya cije ya ce fa sai ya ci mutuncin musulman nan, ya dage. Falamma kana al-ghadu qala lin Najashi, da gari ya waye ya ce wa Najashi, ayyuhal malik, ranka ya daɗe, innahum yaquluna fi Isa ibn Maryama qawlan aziman. Waɗannan musulman fa suna zagin Isa ɗan Maryam, suna faɗin magana da tafi ƙarfin baki na. Kasan arne da iya sharri, wai maganan qawlan aziman, kaga shi ba zai maimaita abin da suka ce ba, magana mai girma. Fa arsala ilaihim an-Najashi yas'aluhum an qawlihim fil masih. Nan ne Najashi ya aika yana tambayar su, me kuke cewa game da Almasihu? Fa fazi'u, haba suka ruɗe, ashe bala'in bai kare ba da saura, ikon Allah, jiya tsallakewa muka yi. Suka tsorata, walakin ajma'u ala sidiki, suka tsaya akan abin da suka tsaya kai baya. Me suka yi a baya Allah ya ba su nasara, gaskiya. Nan ma sun tsaya akan me? Gaskiya. Ajma'u ala sidiki, suka tsaya kyam cewa gaskiya za su yi, ka'inan ma kana, duk yadda za a juya. Falamma dakhalu alaihi wa sa'alahu, a lokacin da suka shiga wajen Najashi ya tambaye su. Qala Ja'far, sai Ja'far ya ce, waye Ja'far?
Wanda muke tarihinsa ko? Mai magana a madadin wa? A madadin saura. Mun bai ci magana? Shi ke magana a madadin saura. Eh. Koko sai na ta magana nan. Waye mai magana madadin musulmi a Najeriya?
Sarkin musulmi.
Eh?
Sarkin musulmi.
Kaga wanda ya ba da amsa babu.
Gaskiya babu.
Babu. Ba wani mai magana a madadin musulmi a Najeriya.
Gaskiya babu.
Ba an yadda da abin da yake yanzu ba azumi za mu shiga ba. Yau idan ya fito ya ce an ga wata, kattan banza za ka gani gobe suna shan ruwa. Azumi kawai sanarwa, ba magana ya da yawo ba, sanarwa ya yi.
Wani kuma zai ce sarkin Sokoto ne.
Sarkin Sokoto. Duk wani daga cikin kalmomin cin mutunci. Gaya mai akai akwai kwamitin ganin wata. Idan sun gaya mai a matsayinsa na shugaba, shi sanarwa yake. Amma a haka sai wani ya ci mutuncinsa, kuma gobe ya fito katon banza yana shan ruwa. Bai kuma haka ba, wani ma a kasuwa ya aika so mai abinci shagon arniya, ya zo yana ci, yana isgili. Shi yasa ake so gwamnatin musulunci ta tsaya ta yi ƙarfi. Kai ka isa, kai ka gani. Wane mutum? Kama ina muna cikin rauni. Wannan abin da muke gani, rawanin nan na sarkin musulmi, wannan kujerar tashi, idan muna da wani mutunci da ya rage mana, to wannan kujerar. In ka ga dama ka je ka zage shi, kai ta zagin shaksiyarsa, tunda ba dan mutunci ba ne kai. Wai mutum sai riƙa cewa ai sarkin musulmi ya aikata kaza yi kaza. To dama mala'ika ne shi ko ba annabi? Eh? Mutum ne daga cikin mutane. Annabawa su ne Allah baya barin su su yi laifin da za a aibata su da shi. Amma komun malintan malami daga makaranta allo har inda ya karatu, malam sai an samu da aibu a rayuwarsa. Komun malintarsa, duk sarautar sarki sai an samu da aibu. Don haka duk wanda kaga yana neman aibun sarkin musulmi, to yana nema ne ya rusa wannan jagorancin da ya rage mana guda ɗaya. Wannan shine, ko mu yadda ko kan mu yadda haka take. Mai magana a madadinku kuma abin da ya faɗa kun yarda. Yanzu dai ba mu yarda da kowa mu ba ka gane haka sai an faɗa abin da ya saba mana. Wanda zai magana madadinka ya faɗa abin da kake so, dama ai shikenan an yi daidai. Amma in ya faɗa abin da ya saba maka, nan ne za a gane mabiyinsa ne kai ko ba mabiyinsa ba ne. Mun gano magana? Kai mabiyinsa ne ko ra'ayinka kake bi? To kuma daga nan ka ci gaba da tahowa, limamin unguwarku ya fito ya ce to a madadin musulmin unguwar nan gaba ɗaya mun ce kaza, ce a madadin kanka dai. Wannan abin da nake faɗi ba haka muke ba? Eh? To kuma ci gaba ne sosai.
Ci baya.
Eh?
Ci baya.
To yanzu ya za a yi? Eh?
Yara za a yi.
To yanzu dai ga Jafar zai magana madadin saura kamar yadda ya saba. Naqulu fihi alladhi ja'ana bihi nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Game da Annabi Isa muna faɗin abin da annabin mu ya zo mana da shi. Mu a wurin mu Annabi Isa huwa Abdullahi wa rasuluhu wa ruhuhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-Azra al-Batul. Annabi Isa bawa ne na Allah, bawa na Allah, manzo ne, dan aiken Allah ne, sannan ruhi ne, wani rai ne, wata kalma ce da Allah ya jefa ta a cikin Maryam al-Azra wadda take budurwa, al-Batul, kamammiya, katangagga. Ana ganewa? Shi yasa suka ce ya Maryam anna laki, menene suke ce abin nan da kai wannan nake so in kamo ba, inda suka tambaya sun ganta da ciki.
Ya ukhta Haruna ma kana
Ya ukhta Haruna ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Sun yanke kawai lalatacca ce, ta lalace. Gashi ta zo da jariri cikin tsumma. Ce ke Maryam, sanin mu da babanki dai ba mutumin banza ba ne, mamanki ba karuwa bace, ke ina kika samu da ciki da da? Fa asharat Wani lungun in ka shiga sai dai Allah ya fidda kai. Akwai lungun da in ka shiga wallahi sai dai Allah. Fa asharat ilayhi. Qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Qala me inni Abdullahi atani alkitaba, kaga manzanci ya zo. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Zalika Isa ibn Maryam qawlul haqq. Bukaji wannan abin da ka gani in ba Allah ba bai laifin da ta. Amma a haka wasu ai ba su yadda ba, ko ba haka ba? Allah ya faɗa, jariri yayi magana, amma wasu ba su yadda ba, kamar yadda ya faru da ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Waɗanda suka kulla sharrin da suka kulla suka jefe ta da mummunan jifa, Allah ya saukar da aya kusan 10 ya wanke ta tas, amma har yau dan shi'a bakin arne bai yadda ba. Ana ganewa? Har yau dan shi'a yana da ja yawa. Don haka na buga dan shi'a ca arne ne, duk arne ne dan shi'a. Duk mutumin da yake da shakka kan ayar Qur'ani yana nan a kafiri. Idan Allah ya ce wane na ƙwarai ne, sai ka ji a zuciyarka baka yadda ba, ai kafirci ya zo. Ko ba haka ba? Ko harafi ɗaya baka yadda da shi ba a cikin Alkur'ani ka fita waje. Bare ayoyi, silsilar ayoyi, jerin ayoyi. Amma duk mutum bai yadda ba, yana da ja. Nan gani yake ka ana ya dai faɗi ne kawai. Eh, har gobe dan shi'a yana ganin za a zo da wani Qur'ani da zai nuna laifin Maryam da abin nan laifin Ummuna Aisha. Har gobe wannan shine tunaninsa. Sai dai idan wanda ka sani dan shi'ar abin nan na ungoko dan hawan feda wanda bai ma san wainar da ake toyawa ba. Eh, amma in dai arnan ne hakiki, to gani yake wannan Qur'anin na hannunka ba haka yake ba. Kawai ka ɗauko wani abu ne ka riƙe, wannan Qur'ani bai da shi ba. Ni dai dan shi a fuska da fuska na taɓa kawo mai hadisi cikin Bukhari, ya ce Bukarin ku kenan. Na ce tabbas shine namu na musulmi. Ko ba haka ba? Shine namu na musulmi duk duniyar musulunci wannan Bukhari dai Muhammad dan Ismail to dai shine Bukhari. Sai dai kuma in kuna da wani Bukarin can eh bugagge yawa, amma mu dai ga namu. To Allah ya gyara zukatanmu. Don haka yanzu an fayyace wane ne Annabi Isa. Fa akhadha an-Najashi udan min al Najashi ya ɗauko wata ɗan ƙaramar sanda a ƙasa, sun magane ce wallahi ma ada Isa ibn Maryama ala ma qulta hadha al. Isa dan Maryam abin da ka faɗa game da shi bai wuce wannan sandar ba. Mu abin da muka sani game da shi, in ma akwai ɗan wani bambanci to ɗan ƙarin ɗan ana ganewa haka yake, yadda bai wuce haka ba. Don haka faɗin wannan magana fatana kharatil batarika ko batarikatu, waɗanda suke malaman fada sai suka kyamaci abin da Najashi ya faɗa. Eh, faƙale ce wa in nakartum wallahi, ko da kun kyamata wannan abin da na faɗa haka yake, ko da kun kyamace shi, tsakaninmu da su abin da suke faɗi game da Annabi Isa tsakaninmu da su ɗan abu ne ɗan kaɗan ba mai yawa ba. Fa akaza wannan mun karanta. Thumma qala lil muslimina idhabu fa antum shayumun bi ardi. Ku tafi daga yau kun zama amintattu, ga can yayi bayani kasa an gani ko? Kun zama amintattu a ƙasata, shine shayumun. Kun zama amintattu a ƙasata, man sabbakum gharima, man sabbakum gharima, man sabbakum gharima. Duk wanda ya zage ku sai ya biya tara. Kuma ka ji wani iko Allah. Da zagin su ba biyan tara da ba kai gulmar su ba. Ka ji iko Allah. Ko ba haka ba? Da zaune suke a ƙarƙashin kansu, wanda ya ga dama ya iya dukan su ma, yanzu kuma sun zama 'yan gatan sarki, sun zama mai baƙin sarki. Eh, na Bahaushe ba yawwa, amma kai ba babbar ba ne ba ne ko?
Don ba da za a ce yawa ana musu hasada, ana musu bakin ciki, ana musu mugunta, Allah ta'ala ya mai da su mai manya. Muna ganewa? Wallahi jama'a, da za mu rungumi al'amarin Allah da gaske, wanda zai ja da musu ya ci ƙasa. Kaji gwamnati ce guda, gwamnatin Makka a wancan lokacin ba wanda bai san da ita ba. Duk yankin Larabawa nan ake zuwa aikin haji na shirka. Gwamnati ce mai ƙarfi, ita ce ta ba da wa'annan ambasada guda biyu, wa'annan delegate nasu ne kawai don a kulla wa ƙwarorin musulmi sharri. Daga ƙarshe ya aka ƙare, Allah ya ɗaga su dalilin wannan. Ya ce duk wanda ya zage ku, ya ce ma uhibbu anna li duburan min zahab, kai ba na so a ce an bani tarin zinari, dutse guda na zinari. Wa in ko wa inni ko wa in azaita, haka ne? Eh, wa in adiyat ko aditu rajulan minkum, ya kamata wa inni azaitu rajulan minkum, ya kamata a ce na cutar da mutum ɗaya a cikin ku, ban yadda da wannan ba. Thumma qala li hashiyatihi, daga nan ne ya ce wa ‘yan fada, ruddu alaihi ma hadayahuma. Abu dan As da Abdullahi ibn Abi Rabi'a, kuma yi da musu kyautarsu, fala hajata li biha, na gane manufar kyautar bana su. Eh, me sunanta? Cin hanci. Cin hanci. Wannan cin hancin da kake gani bala'i. Cin hanci ba bala'i ne. In dai ana karɓan cin hanci, malam, babu abin da zai yi da kyau, babu shi. Yauwa, kuma kowane suna aka sa mai, ko kyauta ko alfarma ko a duk shi ne dai, ba a canja wa tuwo mai suna. Fa wallahi ma akhadha Allahu minni rishwata hina radda alayya mulki. Yace wallahi Allah bai karɓi cin hanci a wurina ba da ya damun da mulki na. Wannan Najashin kafin ya girma yana yaro an ƙwace mulkin a hannunsa. Mun karanta da An ƙwace mulkin ya bar shi, amma Allah ya juyin juya hali ya dawo masa da mulkinsa.
A nan mun karanta shi ƙwarai.
Sai ba abin da na ba Allah. Allah ya tausaya mani ya dawo da mulki na, yau ni kuma a ce dan taimakon wani sai ya ban wani abu. Eh, ka je ka duba ofishinka, da mai da mai kake karɓa. Yau fa ka duba wata 'yar masifa ce aka shiga, 'yar karama masifar rashin kashi. Wai mutum ya ce wai a bashi naira 10,000 ya baka 7,000. Saboda Allah jama'a, kuma musulmi yana wannan, musulmi yana sallah, yana karɓan 10,000 ya baka 7,000. Kai magana ce siyo kuɗin yayi, kuma gaskiya ne, siyo kuɗin yayi. Ni ina magana da manajan banki, baki da baki yake faɗa ma wannan, baki da baki. Ya ce iya kuɗin da aka tura wa burancin shi naira 180,000 aka kira za a turo wurin gaba ɗaya cash ɗin kenan 180,000. Wannan ai na mutum da yi ko ba haka ba? A 180,000 ɗin ma yana jiran ta iso, aka kira shi aka ce ya bari kawai an yi wani wuri da su. Ya ci gaba da zama kawai yana ɗumama kujera. Ba shi ne ba? Kuma wannan abin da kuke gani ana magana mai sunan shi cashless. Cashless ba policy ba ne, punishment ne. Ana ganewa? Kuma kamar yadda an faɗa an ƙara faɗa, zalunci ne. Kuma wanda ya wannan abin ƙaton jahili ne. Duk wanda ya kawo cashless policy nan jahili ne, wawa, bai san mutuncin mutane ba, ya wulaƙanta al'umma. Wanda bai yi bara a da ba yanzu ya yi bara. Wanda bai wulaƙanta ba yanzu ya wulaƙanta. Mutane na kwana da yunwa, kasuwanci ya karye, kai sadakan masallaci za a nema fi sabilillahi, ba ka da abun sawa. Ka lura yanzu masallaci ba a samun komi, musamman bai da akamu. Wannan jahilci ne, zalunci ne. Idan za a yi abu a tuna al'umma wani hali za su shiga. Kuma ka tambaya duk wanda ya yi wannan, tun daga kan shugaban ƙasa, gwamnan banki, da duk wanda ya ba da shawara, haka kuke zama gidanku ba ku ce fa ne? Gidanku kuna kwana da yunwa, iyalanku haka suke.
Yau mutum nawa ne ɗansa yana zaune a gida bai iya zuwa makaranta saboda bai da cash da zai bashi transport? Saboda Allah jama'a, mutum ya rasa inda zai sa kansa, ya rasa inda zai shiga. Su kuma ga wasu a gefe sun wasa wuka. Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. Kuma wannan abun ba zai munana ba sai an shiga Ramadana ba cire shi ba. Idan aka kai Ramadan ba a cire wannan abun ba, to ina jin za a ce wannan shekara an yi azumin da ya fi kowane azumi azaba.
Malam, a duk Ramadan abin da nake kallo, in mun tashi sallah sahur, wurin da muke shan shayi, mutane da yawa a lokaci ɗaya, sai da kyar ma ake sallama na tare. To yaya za a yi shi mai shago wani bashi kuɗi?
Za a yi transfer.
Ai ba zai yi ba.
Eh, a'a, transfer ake yi. Transfer nan ba network. Wannan cashless din ya haɗa mutane rigima. Ana ganewa? Mutum ya tura kuɗi ba san adadi ba. Yau aka zo mana da yaranmu daga makaranta. Na tura kuɗin motan yaro uku jiya. Tun da safe har dare ana kira na ba ga kuɗin ba. Aka ce za a yi, na ce a ba su wurin. A taho da sauran wanda aka kuɗin su, ni nawan a ba su. Wallahi dai an sako su a mota an taho da su ba sai da kare. Wani irin rayuwa ne wannan? Kuma a ce a buga shi an yi transfer ta yi amma ba ta je ba. Kenan ya nuna baku da network, ƙarya kuke yi, maƙaryata ne ku. Kuma ya za a samar da network ɗin kun sani? Wannan wai wani irin wace irin ƙasa ce wannan wanda zalunci ƙiri-ƙiri? Kuma wai idan an faɗa ce a ce wai an zagi shugabanni, kai ka ce wasu shugabannin kirki ne. Ba wasu shugabannin kirki ne ba. Shugaba yana zama rahama ne ga al'umma, ya zama musu tausayi da jin kai. Amma wannan bala'i da suka tsoma mutane a ciki, malam, sai ka ga yadda al'ummomi suke fama. Idan nan Abuja kana shan wahala, don Allah ka je ƙauyen ku kai sati, sai ai satin baka ga naira 200 ba da idonka. Idan cikin Abuja ba a samu cash ba, ya gagara, yaya ƙauye ya ake karewa? Yanzu an sa mutane suna ta musu cinikin wani ɗan kutun roba na me yake? Akwai wani roba ne haka ɗan ƙarami wanda ake cire kuɗi.
POS machine.
POS machine. Kowa siya, shi ma sai ga ana haka, ana haka da shi. Wai saboda Allah, mutum ya ɗau kayan kai tafi daga baya kai ta wahala. Wai ana haka, a zo a yi haka. Idan ba ku shirya abu ba, ba ku isa ku yi ba. Ai in ba ka da gashin wanci, ya kamata mu ce sa abin da yake yi. Wannan abin mu dai ba za mu daina faɗi ba, zalunci ne. Kuma wallahi muna kira a cire shi kafin azumi. Lallai rashin kuɗin nan a cire shi kafin azumi. Idan muka sa goshi a ƙasa da Ramadan, wallahi baka addu'a za mu yi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Idan aka sha ruwa ban sha ruwa ba, kana cikin addu'a ta, amma bakar za ka samu. Wallahi. Yawwa. Saboda kowa yana so ya yalwata wa iyalinsa domin Allah ya yalwata masa. Ko ba haka ba ne? A ce an sha ruwa, ka sai wa iyalinka ruwan sanyi, ka sai musu kankana da lemo. To kaji abinci ma yanzu ya buwaya. Abinci wannan ba daidai ba ne. Kuma wai an ja baki an yi shiru, sai a je ana magana kan wani abu wanda bai da mahimmanci kamar wannan. Wannan abin da ya shafi rayuwar jama'a ba shi kamata a tsaya kai ba. In sun kawo abu bai mana ba, mu ce ba mu yadda ba, ba mu so. Demokaradiyya ake yi. Demokaradiyya, kowa na da yanci ce bai yadda ba kuma bai so, kuma dole a bari. Wasu sai mutum ya fito yana so ya gamsar da ni, eh baka gane ba ne, abin yana da amfani, an yi ne dan wai a hana sata. Barawo ne zai hana sata? Kai, in za ka yi ƙarya kaka hada ni. Wai an yi dan hana sata, wanda ya yi wannan shi ba sata yake. Wai kuma ana yi wajen a kamo wai barayin da suka saci kuɗin ƙasa. Asali a hana satar mana, ba wai sai an sata a je neman barawon ba. Duk wanda ka ga yana yawan neman wanda ya sace mai takalmi, ya samu matsala. Haba mala, abu ba kan gado. Allah ya gyara zukatanmu. To don haka dai ya doki maganar rashawa sosai. Ya ce don haka ba zan karɓi rashawa ba domin in taimaka mu ni. Wa ma ata'a an-nasu fiya fa uti'uhum fi. Allah bai wa mutane da'a ba, wato game da ni Allah bai wa mutane da'a ya biye da suke so ba, ta yadda zan wa mutane da'a game da al'amarin Allah. Tun da dai waɗannan mutane Allah suke bauta, to Ba zan karɓi cin hanci a cuce su. An gane magana? Wannan shi ne.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. في سبيل الله.
Qalat Ummu Salma ko riwayat al-khabar fa kharaja min indihi maqbuhaini mardudan alaihima ma ja'u bi. Haka suka fita maqbuhaini, suna watsatsu, wato marasa daraja, mardudan, wato an kore su, mardudan alaihima ma ja'u bi, an maida musu abin da suka zo da shi na yar kyauta. Wa aqamna indahu bi khairi darin ma'a khairi jar. Haka muka zauna da shi a gida mafi alheri tare da wato khairu jar, wato abokan zama na ƙwarai na gari. To kaji, wa dhalla Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu bi ard al-habashati da'iyan bi qawlihi wa amalihi ila an qadima ala nabi sallallahu alaihi wasallama fi ghazwati Khaybar fi sanati sabi'ati min al-hijra. Haka dai Ja'far dan Abu Talib, Allah ya kara masa yadda, ya zauna garin Habasha yana ci gaba da da'awa ta hanyar maganganunsa da ayyukansa har dai lokacin da annabi ya zo, wato ya zo wajen annabi a lokacin yaƙin Khaibara, shekara ta 7 bayan hijira. Wa fi Jumada al-ula min as-sanati ath-thaminati, ko ath-thaminati al-hijriya, shekara ta 8 wato bayan hijira kenan, watan Jumada al-ula, arsalahu sallallahu alaihi wasallama ila qitali Rum. Annabi ya tura shi fada da Romawa qa'idan thaniyan ba'da al-qa'id al-awwal Zaid ibn Haritha. Aka sanya shine komanda mai matsayi na biyu bayan komanda mai matsayi na ɗaya Zaid dan Haritha, Allah ya kara musu yadda. Ta idza kanu bi takhumil Balqa, har sai da suka zo tudun Balqa, bi qaryati Mutata min ardi Sham, a ƙauyen Mu'ta ko garin Mu'ta a nan yankin Sham. Akhadha rayata Zaid ibn Harithata radiyallahu anhu faqatala faqutila. Tunda shine komanda babba, Zaid dan Haritha ya ɗauki wato tuta ya riƙe, yayi ta faɗa sosai yana kare musulunci har aka gama ci. Thumma akhadha rayata Ja'far, to sai aka zo kan Ja'far. Yanzu shine babban komanda tunda wancan ya riga ya koma ga Allah. Wa ba'a nafsahu lillahi min al-bidaya, Ja'far tun farko ya saida wa Allah ransa, bai buƙata ya koma da rai. Faqad ittahama ala farasihi fa aqara, haka ya faɗa wa dokinsa, ya ainihin wato aqarahu, ya soke ainihin dokin ya kashe shi. Fakana Ja'far awwal muslimina aqara farasahu fil Islam, shine farko wanda ya soke dokinsa. Soke doki abin da ke nuna no me picture, no surrender, no going back. Yawwa, bi ma'ana ba zai ya kashe dokin ba zai mika wuya ba. Akwai wanda suke tona rami su sa gwiwarsu, ba don mun karanta da ku ba, abin da ke nuna cewa ko ya fada ya fada ba zai kada dokin ya gudu ba, ma dokin bare ya gudu. Da kolin rawi ya ce wallahi laka anni anzur ila Ja'far hina tahama ala farasihi, ala farasin lahu, kamar da ina hango Ja'far a lokacin da ya ainihin afka ma wannan doki nashi wanda yake shakara. Shakara shine mai kala Fahimta ko? Amma ce ja da me sunan wanda kala ya haɗu da wani kala. A kare ne na sana cewa ruwa. Wato wani kala in jan doki ne a ce ya samu ratsin fari. An gane? A ratsin nan yana da suna da Hausa kai ana magana Hausa kai kun shiru ba kai fada jama'a. A wake wake. Wato akwai dokin da yanzu misali kare muna ce durwa, za ka shi ke da ja da yana da kaga durwa da aka ce durwa ka san durwa. Ana ganewa? To shi doki ana ga wani ya zo da kala mara da nan fari, abin ɗinsa fari, ana ganewa ko baki da farin kai. Wannan yana da suna fa da Hausa, kawai a je a nemo suna. Hazo. Ado. Yawa za mu kada da rodi rodi. Abin yana da suna guda ɗaya, mancewa ne don an sha yin magana a karatu. Kaga na'am. To wannan Hausa ina ce? Eh, a to Hausa ce ta gaske ce na Shehu. Tabbas wannan inda Hausa daga Sokoto take, to ka san ita Sokoto sai ma ka koyi Hausa. To lallai ma iya ɗaukar taka Hausar. Eh, yanzu dai Hausa ta buwaye mu. To mun dai gane wannan abin da ake nufi. Fakana Ja'far, wannan mun wuce ko? Yace thumma aqaraha thumma qatala alqawma hatta qutila wa huwa yaqulu. Haka dai aka kashe Ja'far yana cewa ya habbaza aljannatu waqtirabuha tayyibatan wa baridan sharabuha. Shine ko? Yace ya ke aljanna, ya girman kusantowa aljanna wanda tayyibatan mai daɗi, wa baridan sharabuha, kai ruwan aljanna da sanyi yake, wa rumu rumu, tabbas roma ba roma wannan da gaske ne, baqidatun ansabuha, masu nisan nasaba, wato nesa muke ba mu da alaƙa da su. Alayya illa qaituha darabuha, ya zama dole in na yi kicibus da su in sassare su. Sun makatala, wannan na dunkule ne saboda sai an sun makatala hatta qutiyat yaminu, ya ci gaba da yaƙi aka fille masa hannun dama. Fa akhadha rayata bi shimalihi, ya karɓi tuta da hagunsa, wa lam yazal biha hatta qutiya shimaluhu, bai gushe ba aka yanke hagun ba. Faftadanaha bi adadai, ya rungume wannan tuta da ya ta dungulmi ko dungulmi, yawa kar kuma wanda ga gari. Wala mai zal rafi'an iyaha hatta qutila, bai gushe ba har sai da aka kashe shi. Wallahi wa'annan mutanen jama'a sun yadda da aljanna gaskiya ne. Mu fa yanzu ba faɗa aka ce mu ba, ka tsinke wani abu ne ka ba da kawai a cikin arzikinka ya gagare mu. Saboda aljanna a wajen yadda da ita nuqaddimu rijlan wa nu'akhiru ukhra. Hanya da gaske ne. Eh, ai abin da ka yadda da shi za ga kana mai tanadi. Duk abin da ka lura da mutum, duk abin da ya yadda gaskiya ne za ga yana shirya masa, don ya san tabbas ne. Amma aljanna a wurinmu to akwai ɗan ɗarɗar a baki mun yadda, amma aiki yana tabbatar da lallai ba mu yadda ba. Eh, aiki yana tabbatar da mu. Ko muna ganin anya ba yau ake mana ba. Eh, Allah ya gyara zakatun. To wannan dai yuqalu inna rumiyan darabahu darbatan qat'at. Wani barume ne ya sare shi, sai da wannan sara ta yanka shi da nisfaini, ya raba shi gida biyu. Gida biyu. Wa asabahu Allah ko bi janahihi, ko bi janahihi janahaini fil janna. Allah ta'ala ya taimaka mashi da me yake cewa fuka-fuki a cikin aljanna, ya tsiru bihi ma haythu yasha, yana tashi inda ya so. Walidhalika summiya bi Ja'far al-Tayyar, don haka aka sanya masa mai suna Ja'far at-Tayyar ko? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ra'aitu Ja'far ibn Abi Talib, na ga Ja'far ibn Abi Talib malakan yatiru fil janna ma'al mala'ikati bi janahi. Na gan shi A matsayin kamar mala'ika yana tashi tare da mala'iku da fuka-fukai. Shi an riga an gan shi a aljanna. Ai kaga gaba da ɗan aljanna alama ce ta taɓewa. Sha kware kuwa. Ai malam, ko mafarkin aljanna kai na yi aboki da kai. Mafarkin aljanna. A to ai kana kusa da ita. Har Allah ya nuna maka ita ka ganta a mafarki. To na yi kusa da kai. Akalla na samu dan me ga dai alamu wanda ya jiyo kanshinta. Amma a ce mutum an ba shi aljanna ta tabbata tun a duniya, kai kuma ka zo kana jin haushinsa. Ai kaga kai ne shugaban taɓaɓɓu na duniya. Wa qad qama rum almujrimuna bit tamthil bil batal al jalil. Haka dai Roma suka yi tamthilin shi, suka yi mishi musula, wannan batal, wannan gwarzo mai girma. Ai an gane musula, suka daddatsa gawar shi suka lalata. Ko yanzu aka samu dan matsala irin crisis ɗin nan, gawawakin da ake kawo na musulmi daga wurin arna ba kyan gani, saboda su ba su da tarbiyya, ba su da ladabi. Muku kaga annabi ya hana ko kisa za a yi ce idza qataltum fa ahsinu. Rawal Bukhari an Nafi' anna Ibn Umar radiyallahu anhuma akhbarahu, cewa dan Umar ya bashi labari annahu waqafa ala Ja'far yawma idin, yayi tsaye kan Ja'far a wannan rana, wa huwa qatil, yana kashe. Fa adattu bihi 50 bayna ta'natan wa darba, abin da na ƙirga a jikinsa tsakanin sara da suka sun kai 50. Laysa minha shay'un fi duburihi aw zahrihi, babu suka ɗaya ko sara a bayansa, duk gaba ɗaya a gaba aka sare, rigima ake ta gaba aka duke shi. Wajen kara addini ba a juya baya, ba a sare a baya ba ko an soke a gaba. Wannan addini Allah ka ba mu fahimtar musulunci, mu fahimci wannan addini. Wa fi riwayatin ukhra qala Ibnu Umar kuntu fihim fi tilka al-ghazwa, ina tare da su a wannan yaki. Faltamasna Ja'far, muka nemi Ja'far ibn Abi Talib, fa wajadnahu fil qatla, muka same shi a cikin gawawaki. Wa wajadna ma fi jasadihi bid'an wa tis'ina min ta'anatin wa ramya, abin da muka samu a jikinsa tsakanin wato sara da suka, sai da muka samu 90 da wani abu sara da suka a jikinsa. Allah ta'ala ce fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, waɗanda suka samu irin wannan suna tare da waɗanda Allah ya yi musu ni'ima. Su ne rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, mazajen da suka yi wa Allah gaskiya akan alƙawarin da suka mai. Ya Allah, in aka taso mu addinin ka za mu kare, aka ko taso suka kare. Kaga sadaqu ma ahadullah alaihi. Shi yasa ce fa minhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda buƙata ta biya ya samu shahada ya samu aljanna. Wa minhum man yantaziru, akwai wanda yana jiran dama ta samu shi ma ya samu. Amma duk cikin su gaba ɗaya wa ma badalu tabdila. Tunda Allah ya ce ma badalu, waye ne in ce sun canja? Zai yiwu wa ma badalu tabdila. Wancan ko aka ce ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wa shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika. Hani allaka aljanna ya Ja'far, muna maka murna da aljanna, radiyallahu anka fil awwalin wal akhirin. Allah ta'ala ya daɗe kai a cikin na farko da na ƙarshe. Wannan shine ƙarshen tarihi. Amin amin ya hayyu ya qayyum. Ƙarshen tarihin Ja'far. Zamu tashi akan Ukasha ibn Mihsan. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan kuma bayanin cewa wannan shine karatun ƙarshe sai bayan.
Shine bayan da zai. To ƴan uwa, ina ganin tarihin Ukashan nan kila sai ya kai mu bayan sallah, saboda kusan azumi ma iya cewa ya zo. In dai Laraba ne za a tashi da azumi, gobe saura sati ɗaya, to in ya zama na gobe azumi karatu kila ba za a samu natsuwa a yi shi ba. An fahimta ko? So insha Allah mu yi haƙuri mu bari Allah ya kai mu bayan sallah sai mu tashi daga kan Ukasha insha Allah. Allah ta'ala ya nuna mana wannan azumi da ake tunkara na Ramadan, Allah ya faɗa rayuwar mu samu kaiwa Ramadan. Allah ya ba mu ikon yin aikin da'a wanda zai karɓa a cikin ainihin wannan wata na Ramadan. Kuma kamar yadda muka yi wa ɗan uwa bayani, kasancewa za a tafi dogon hutu har yanzu muna ƙara abin nan ɗin ‘yan uwa dangane da wancan aiki namu da muke yi. Abin da ya sa muka ga an yi shiru ko mun abin nan saboda karatu yana ci gaba. Karatu bai tsaya ba, amma har yanzu wurin yana da ayyuka da yawa a ƙasa. An gane wannan ko? Kuma na yi mana wannan bayanin cewa Yaran da muka yi tsammani an samu ninkin ba ninkin su. Ni ban tsammanin ma akwai yawan yaran nan a wannan wurin. An fahimci wannan? To kaga an samu, in so samu ne muna buƙatar mu ƙara ma yawan azuzuwan. Inda an samu wanda suke son shari'a, dan shi malamin ya ce ko a rage yara masu koyarwa din, ko a rage yara. Na ce a'a, ba yadda za a yi wani ya zo neman shari'a a kore shi, ba a haka. An fahimta ko? So wuri ya yi albarka. So muna fata Allah ta'ala ya sa albarka cikin rayuwarmu, kuma irin waɗannan ayyuka na addini Allah ka sa muna da rabo a ciki, Allah ka sa da mu za a yi. Wannan Ramadan da muke tunkara, muna roƙon Allah ta'ala ya hore mana abin da za mu ɗauki nauyin iyalanmu, abin da za mu ɗauki nauyin wannan addini da kuma hidima da za a yi wa musulunci. Sannan kamar yadda aka sani, duk shekara in dai ba wani uzuri aka samu ba, ina yin karatun tafsiri ne a masallacin Juma'a na Area 10. Da za a gana da nisa daga nan, amma duk dai kusan shekara 5 kenan ko 6 duka a nan nake yin tafsirin Ramadan. So insha Allah bana ma ina sa Ramadan din za a yi ainihin tafsiri. Sai dai nan cikin gari muna ɗan yin na mata da safe a nan masallaci, wani masallaci a nan Zontu, nan wani masallaci na nan na glass haka a nan Zontu bayan UBA ɗin, muka ɗan yi na mata a wurin. Shine da kusan abubuwan da ake yi idan an shiga watan Ramadan. Mafi yawan karatuka kuma haka za mu ci gaba da rufe su, saboda an riga an tunkaro watan Ramadan, akwai buƙatar a zauna a gabatar da wasu abubuwa don a shiga cikin watan Ramadan cikin natsuwa. To Allah ya karɓa ayyukan mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Masallacin Juma'a na Area 10 wanda yake kallon ofishin
Mark.